الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasin sharhi Alfiyatul Iraqi na wannan multaka Tullabul Ilm. A satin da ya wuce mun fara bayani game da wata mas'ala wadda ake cewa asahul asanid, kenan mas'ala wadda ke nuna cewa wani isnadi ya fi inganci. Ma'ana idan ka ga malaman da suka rawaito wannan hadisin cikin Sahih Bukhari, kaga malam wane da malam wane da malam wane, akwai malamai da masu ta cewa to wannan isnadin ya fi kowane isnadi inganci. In duk hadisin da kaga ya zo da wannan isnadin, to ya fi kowane ne, babu isnadin da ya hi shi. To shine malamai suka ce, ibn musamman Imam Sakhawi yake cewa wannan faɗa cewa babu isnadin da ya hi wani isnad, babu isnadin da ya hi wannan isnadin, to wannan magana ba akan idlaqi ba ne ba. Mun fahimta, an iya samun isnadi, wannan hadisin ya zo da isnadi, malaman da ke cikin ingantattu ne, amma ga wani isnadi daban ɓoye kuma ya yi shi inganci. Mun gane, shine Imam al-Iraqi yake ce abin da aka sani mu'tamar, abin da aka sani shine imsakuna, mu riƙe mu farcewa a wannan isnadin ya fi kowane ne. Shine malam ke cewa akwai wasu kuma wanda suke tahi cewa eh lalle akwai wani, akwai wanda ya yi wani. Shine wa khada bihi qaumun faqila malikun annafi'in bima rawahu nasikun maulahu واختر حيث anhu yusnadu ash-shafi'i qultu wa anhu Ahmadu wa jazma bin Hanbal bizuhri an salimin ay an abihi birri wa qila zaid al-abidin an abihi an jaddihi wa ibn Shihab anhu bih aw ibn Sirin an Salmani anhu aw an Amash an Zaid an Zi Sha'an an-Nakhai an ibn Qais Alqama an ibn Mas'ud walumma an walumma man umam man amam. Malaka cha khada bihi qaumun, wasu daga cikin malaman hadisi sun faɗa wannan, sun keɓe suna cewa lalle akwai isnadin da ya wani. Khada bihi qaumun, wasu malaman sun keɓe, khada sun keɓe, bihi qaumun wasu malaman, qaumun wasu malaman. Faƙila sai suka ce, ma'ana sai aka faɗa cewa malikun annafi bima rawahu nasik, isnadin da ya fi kowane ne a rawaito an Malik an Nafi bima rawahu nasik. Nasik nan wurin shi siffa ce ta Abdullahi bin Umar. Nasik siffa ce ta Abdullahi bin Umar. Maulahu, maula kalma ce wadda ana amfani da ita, mushtaraka ce. Idan bawa aka yanta shi, ana iya ce ma shi wannan bawan maula ne na mai gidan shi. Wani wurin kuma wata lafazin kuma ana iya ce ma shi mai gidan maulan wannan bawan ne. Kenan Annasik Abdullahi bin Umar maula Nafi. Mun fahimta? Amma mashuhuri da muka sani cewa ake Nafi maula Abdullahi bin Umar, shi kowa ya sani. Mun fahimta? Amma dan tahi baitin ba matsala ba ne dan mai gida an kira shi da shi maulan bawan da ya yanta. Kalmar maula me take nufi? Jibintar lamarin wanda aka yanta. Mun gane? Waqtar ka zaɓi haisu anhu yusnadu, idan an jingina an ƙara Shafi'i, qultu wa anhu Ahmad, idan kuma aka rawaito isnadin Imam Ahmad ya rawaito an Shafi'i, a jingina isnadin an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar. Muna gane ko mu gane ba? Wa jazma ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya nuna cewa ba wancan magana ba, yayi magana shi daban, shi ma sai ce bi Zuhuri, Zuhuri ya rawaito hadisi an Salim, daga Salim, an Abihi, daga baban shi Albirri, shi ma nan wurin siffa ce ta Abdullahi bin Umar. Mun fahimta? Za mu zo mu yi sharhin me ake nihi nasik, me malam yake nihi da nasik da ya kawo shi nan, albirri me yake nihi da ya kawo shi nan, amma so muke mu gane baitin. Mun gane baitin? Wakila, wata magana kuma wasu malaman suka ce Zaidul Abidina an abihi, Zaidul Abidina an abihi an jaddihi, an abihi an jaddihi. Kenan Zaidul Abidina an abihi an jaddihi. Abihi Zaidul Abidina ibn Hussein, dan dan Hussein, zuwa ga baban shi shine wa? Husaini. An jaddihi, kakan shi wa? Ali dan Abi Talib. Mun fahimta? Wakila, wani magana kuma suka ce wa Ibn Shihab anhu bihi, wasu suka ƙara da Ibn Shihab ya rawaito daga Zaid al-Abidin an abihi an jaddihi. Mun fahimta? Au fa Ibn Sirina, wasu kuma suka ce a Ibn Sirina an Salman anhu an A'mash anhu, anhu wa Ali ibn Abi Talib, ko kuma au A'mash an Zish'an an-Nakhai an Ibn Qais Alqama an Ibn Mas'ud walumma man ammama. Mun gane baitin ko mu sake maimaita? Mana kowa ya kawo isnadin da wane ne yafi, kowa ya kawo isnadin da wane ne isnadi ne yafi. In ka karanta cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim, kaga isnadi ya jiro, hadisi ya jiro wannan malaman, to wannan hadisin ya nuna cewa wannan malaman manya manyan malamai ne, ya fi kowa ne inganci shi a faɗa shi. Mun fahimta? Shi a fahimtar malamin da ke magana. Wani kuma sai ga ya zaro wani isnadin daban, wasu malaman ne, sai nuna cewa a shi abin da ya fi kwanta mai cewa malaman da hadisin da ya jiro wannan malaman ya fi zama ingantacce. Muna gane? Yanzu mu gane kalmomin baitin, in muka zo wurin sharhi ɗaya bayan ɗaya sai ku san inda aka nufa. Mun gane? Wa khada qaumun, wasu malaman sun nuna cewa can magana Imam al-Iraqi ya nuna cewa ba a haɗewa a ce kowa ya ce akwai isnadin da yake, amma sai wasu suka ce a ana keɓewa ta ɓangare na isnadi kaza, malam hadisin da ya zo da isnadin malamai kaza ya jero su ya zama ingantacce. Shine wa khada qaumun faqila malikan annafi'in bima rawahu nasikun. Nasik siffa ce ta Abdullahi bin Umar, ya kasance mai yawan ibada, daga nusku ne, aikin hajji kenan, shi mai yawan ibada ne. An rawaito Hafsa ‘yar uwa Abdullahi bin Umar take cewa wannan bawan Allah inda yana tashi cikin dare, to ni'ima madalla da bawa mai yawan ibada inda yana tashi cikin dare, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Abdullahi yake cewa lalle madalla da bawan da ke yawan tashi kama Abdullahi, inda Abdullahi na tashi cikin dare. Mun fahimta? Abdullahi bin Umar da wannan labarin ya je mashi sai dage ya ta ibada, ya ta ibada kullum cikin dare, sai sahiya ta waye yake ibada, kamar yadda malamai suka yi bayani. Kenan shine ma rawahu nasik, mai yawan ibada. Mun gane? Maulahu, maula ne na Nafi. Mun gane? Waktar, ka zaɓi, haisu anhu yusnad, idan aka jingina ga Abdullahi bin Umar, idan aka jingina isnadi zuwa ga Abdullahi bin Umar, kuma a ƙara Shafi'i, yanzu Shafi'i ya rawaito daga Malik, ko kuma qultu wa anhu, kuma aka wani malamin ya ƙara ke cewa musamman aka ƙara da Imam Ahmad. Mun fahimta? Kenan Imam Ahmad, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Shafi'i, Shafi'i ya rawaito daga Malik, Malik ya rawaito daga Nafi, Nafi ya rawaito daga wa? Abdullahi bin Umar. Mun fahimta? Wa jazama Ibn Hanbal, shi kuma Imam Ibn Hanbal shi kuma sai magana cewa a Zuhri ya rawaito daga Salim, Salim daga baban shi shine wa? Abdullahi bin Umar. Albirri, mai yawan biyayya, albirri mai yawan biyayya. Mun fahimta? Mai yawan biyayya. Wakila Zainul Abidina, wata magana kuma a ruwayar da kaga Zainul Abidina an abi, daga baban shi shine Hussein.
Husaini dan Ali dan Abi Talib, an jaddihi, daga Ali dan Abi Talib. Wa Ibn Shihab anhu, ko kuma ruwayar da Ibn Shihab ya rawaito daga Zainul Abidina zuwa ga baban shi Husaini daga Ali dan Abi Talib. Wa qila wa fa Ibn Sirina an Salman. Wasu malaman suka ce a'a, isnadin da aka rawaito daga Ibn Sirin daga Salman anhu daga zuwa Zainul Abidin. Anhu damiri yana koma zuwa Zainul Abidin. Mun fahimta? Wasu suka ce au al-A'mash, ruwaya A'mash ya rawaito an Zi Sha'an, shine Ibrahim an-Nakhai, an Ibn Qais, shine Alqama ibn Qais, an Ibn Mas'ud. Mun fahimta? Shine walumma man ammam, an soki wanda ya yi jam'i gaba ɗaya, ya ce dukkan isnadi babu isnadin da yake wani. Mun fahimta? To nan za mu dawowa misali magana ta farko, magana Imam Bukhari ce. Imam Bukhari shi a faɗan shi isnadin da ya fi kowane ne inganci a wajen shi shine Imam Malik ya rawato an Nafi an Abdullahi bin Umar. Wasu suka yi ƙari suka ce musamman idan Imam Ahmad ne ya rawato, misali isnadi ya rawato Imam Ahmad, dama Imam Ahmad malamin wane ne? Bukhari. Dama Imam Ahmad malamin Bukhari ne. To yanzu Imam Bukhari ke cewa musamman isnadin da aka rawato Imam Ahmad ya rawato an Shafi'i. Mun gane? Imam Shafi shi kuma ya rawato an Malik. Imam Malik ya rawato an Nafi. Imam Nafi ya rawato an Ibn Umar radiyallahu anhu. Mun fahimta? To wannan magana Imam Bukhari ce. Shi isnadin ya gwanta mishi ruwayar da wannan malaman suka rawaito hadisi, hadisin da wannan malaman ka duba ka ga Imam Bukhari ya ce qala Bukhari misali haddathana Ahmad an Shafi'i an Malik an Nafi an Ibn Umar. To shi yana ganin cewa wannan isnadin yafi, kuma shine ake ce ma silsila zahab, silsilar zahab, ko ka ce silsila zahabiyya, isnadin da sarƙa ce ta me, ta zinari, ma'ana manyan manyan malamai ne, kowane ne na imamu ne na wurin, daga Imam Bukhari din, Imam Ahmad, Shafi'i, Malik, dukkan sunan gangare ne wanda kawai da an ce wane ya rawaito wani hadisin babu tantama. Mun fahimta? In ka duba cikin littafin Bukhari, Imam Bukhari, ka ga wannan isnadin, to wannan hadisin hadisi ne ingantacce saboda dukkan su malamai su ƙati ne. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta farko shine faqila Malik an Nafin bima rawahu Nasik, shine Abdullah bin Umar. Mun fahimta? Maulahu. Malik ya ce waqtar haisu anhu yusnad, idan aka jingina abun zuwa gare shi, yusnad, idan aka jingina magana zuwa gawa Abdullahi bin Umar. Mun gane? Musamman aka ƙara Shafi'i, qultu wa anhu Ahmad. Imam Iraqi yake cewa qultu wa anhu anwa Shafi'i, Ahmadu ya rawaito an Shafi'i. Mun gane? Mun gane wannan baiti na biyu da na farko da na biyu, yanzu mun gane shi. Akwai tambaya gare shi?
Wancan da aka ce maulan
Eh.
Shi maulan.
Maulan Nafi. Ai
Abdullahi bin
nan nasu sunan wane ne nan?
Abdullahi.
Abdullahi bin Umar maulahu, maulan wa? Nafi.
Shi ya
Abdullahi bin Umar shi yanta da Nafi. Ai shi yasa ake cewa Nafi maula Abdullahi bin Umar. Mun gane? To amma kamar yadda muka ce kalma ce mushtaraka, kamar yadda Imam Sakhawi ya ce, Imam Sakhawi yake cewa kalma ce mushtaraka, ka iya ce ma bawan da ka yanta a ce mishi maulanka ne shi, kuma an iya ce mishi maulan shi ne kai. Mun fahimta? Yanzu mun gane wannan baitin guda biyu. A ci gaba.
Ina akwai tambaya, tambaya.
Wannan dan baitin da ya daɗi sun sa maula da.
Yawwa, dan baitin ta daidai ne. Mun fahimta. Kenan isnadin da ya fi inganci wajen Imam Bukhari shine Ahmad an Nafi an Malik an Ibn Umar an Nafi an Ibn Umar. Shine kauli na farko cikin aqwal ɗin. Akwai tambaya? Akwai tambaya? Baiti na farko da na biyu mun gama da shi. Shine kauli na farko, kauli Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari yake cewa Malik an Nafi an Ibn Umar wa zada anhu Ahmad an Shafi an Malik an Nafi an Ibn Umar. Sai kauli Imam Ahmad. Imam Ahmad shi kuma ya ce Zuhuri ya rawaito an Salim an Ibn Umar kuma ya zama ingantacce. Magana wace ce wannan? Imam Ahmad. Shine ya ce wa jazama bin Hanbal bizuhuri. Ibn Hanbal ya yi ikirarin, ya tabbatar da cewa Zuhuri an Salim an abihi albirri. Shine baiti na uku. Magana Imam Ahmad shine ya jazum cewa ruwayar da Zuhuri ya rawaito an Salim an Ibn Umar, to wannan ta zama ingantacciya wajen wa? Wajen Imam Ahmad. Da sanadin da hadisin da ya zo da wannan ruwaya, Zuhuri ya rawaito an Salim. Salim wani Salim? Dan Abdullahi bin Umar. Sai daga baban shi shine Abdullahi bin Umar, shine albirri, mai yawan biyayya, mai yawan da'a. An gane baiti na uku? Shine magana Imam Ahmad, qaulu Imam Ahmad az-Zuhri an Salim an Ibn Umar. Wa qila Zainul Abidina an abihi. Wata magana daban, Zainul Abidina ya rawaito hadisi daga baban shi shine Hussein an jaddihi, daga kakan shi wane ne? Aliyu dan Abi Talib. Mun gane? Kenan shine nan. Magana ta uku, qaulu Abdurrazzaq as-San'ani. Wannan magana wace ce? Abdurrazzaq as-San'ani yake cewa Zainul Abidin ya rawaito an Hussein an Ali bin Abi Talib. Mun fahimta? Wasu malaman suka ce wa bin Shihab anhu. Kenan Ibn Shihab anhu, Ibn Shihab Zuhri anhu anwa Zainul Abidina. Shi kuma kenan Zainul Abidin ya rawaito, Ibn Shihab ya rawaito an Zainul Abidin an Hussein an Ali bin Abi Talib. Wannan shi ya sai danto hadisi ingantacce wurin wa? Abdurrazzaq San'ani. Yana da littafi shi ma nashi na daban, Musannaf da Abdurrazzaq. To shi a wajen shi isnadin da ya kowane ne inganci shine Zuhuri ya rawaito an Zainul Abidin anwa Husaini dan Ali dan Abi Talib daga Ali dan Abi Talib. Mun gane wannan baitin? A ci gaba. Wata magana kuma Ibn Sirin an Salman. Ibn Sirin an Salman an Ali bin Abi Talib. Magana Ibn al-Madini ce. Ibn al-Madini ce Ibn Sirin ya rawaito hadisi daga Salman an Ali bin Abi Talib. Wannan isnadin shi yafi inganci wajen wa? Ibn al-Madini, Aliyu ibn Madini, sunan shi Aliyu ibn Madini. Shine au fa ibn Sirina an Salmani anhu au al-A'mash an Zi Sha'anin Nakhai an Ibn Qais al-Alqama. Magana ta ƙarshe kenan. Ko kuma isnadin al-A'mash ya rawaito, Imam Ahmad A'mash ya rawaito daga Ibrahim an-Nakhai, shine Zi Sha'an Ibrahim an-Nakhai an Alqama an Ibn Mas'ud. Wannan magana Ibn Ma'in ne. Mun fahimta? Kenan magana ta ƙarshe cikin maganganu guda biyar, maganganu sun yi wannan guda biyar, amma biyar ne ko muka ciro daidai inda malam ya tsaya. Mun fahimta? Kenan wannan su ne maganganun malamai. Imam al-Bukhari ya nuna cewa isnadin da kowane ne inganci hadisin da aka rawaito shi da wannan isnadin.
Imamu Malik ko kuma Imamu Ahmad ya rawato hadisi daga Imamu Shafi'i, Shafi'i an Malik an Nafi an Ibn Umar. Imamu Bukhari ke cewa shine hadisin da isnadin da ya ko asahul asanid inda al-Bukhari. Mun gane? Shine kuma silsila zahab, wanda tsadaddan isnadi da kaji wannan isnadin, wannan malamai ne sanannu wanda ba sai ka tsaya ka bincike ba. Mun gane? Magana Imam Ahmad shi kuma Zuhuri an Salim an Ibn Umar. Magana Imam Ahmad shi isnadin da ya inganci, Salim, Zuhuri ya rawaito daga Salim dan dan Abdullahi bin Umar, ruwaya da daga baban shi. Mun gane? Ruwaya da daga baban shi. Abdurrazzaq San'ani shi kuma nuna cewa Zainul Abidin ya rawaito daga baban shi, shi ma Hussein daga baban shi Ali dan Abi Talib. Mun fahimta? Wasu malaman suka yi ƙari suka ce Zuhuri ya yi ruwaya ga Zainul Abidin. Mun fahimta? Magana Imam Ibn Madini, Ali ibn Madini yake cewa Ibn Sirin ya rawaito daga Salman, Salman daga Ali dan Abi Talib. Mun gane? Sannan ruwa magana Ibn Ma'in yake cewa Al-A'mash daga Ibrahim Nakhai daga Alqama daga Ibn Mas'ud. To wannan manyan manyan isnadi dukkan malaman da aka faɗa siƙati ne, babu da ifi cikin su, babu mai tangarɗa cikin malaman. To nan ake gardama cewa to wane ne yafi? Mun fahimta? Wane ne yafi? Imam al-Bukhari ga wanda ya yi kwanta mai, Imam Ahmad ga wanda ya yi kwanta mai, Imam Abdurrazzaq San'ani ga wanda ya kwanta mai, haka Ibn Ma'in, Ibn Madini, haka Ibn Ma'in. Mun fahimta? To a ta ƙarshe mun karanta satin da ya wuce cewa Imam Sakawi ya nuna cewa faɗin cewa wannan isnadin ya yi wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ya inganta cewa wannan isnadin da kake rainawa zai iya zuwa ya wancan isnadin, saboda ba sharaɗi ba ne ba in isnadi ya zanto ingantacce hadisin ya zanto ingantacce. Isnadin zai iya zawanto shi ingantacce ne, amma hadisin karan kanshi da ifi ne, matanin hadisin ya zanto da ifi. Wannan magana Ibn Hajar ya faɗe ta, al-Asqalani ya ce hadisi zai iya zanto isnadin shi ingantacce, amma kuma a samu matanin da ifi ne. Mun fahimta? An fahimci wannan abiyat ɗin gaba ɗaya? Muna ɗaukar biyar biyar, yau mun ɗauki shidda don mu kai ƙarshen maganan wannan maudu'in na asahul asanid. Mun fahimta? To me yasa malamai ke tahiya kan cewa wannan isnadin yahi wannan, wannan isnadin yahi wannan? Me yasa suke zaɓen wannan su bar wannan, duk da kuma duka malamai ingantattu ne? Suna fiffita wannan saboda wurin tarjihi. Idan hadisi guda biyu, misali Imam Muslim ya rawaito hadisi da wannan isnadin na Zuhuri an Salim an Ibn Umar, dukkan su gawa. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Malik an Nafi an Ibn Umar, dukkan su Abdullahi Ibn Umar. Mun fahimta? Amma wannan ruwayan Muslim ce, wannan ruwayan Bukhari, amma isnadin wannan Zuhuri an Salim an Ibn Umar, wannan Imam Malik an Nafi an Ibn Umar. Hadisai guda biyu, hadisi ɗaya daga sahabi ɗaya, amma isnadin daban-daban. To sai a samu kalma ta sha bamban cikinsu. Ya ne za kai, wani isnadi za ka ɗauka cikin wannan? Inda wurin tarjihi hadisin ne duka Abdullahi bin Umar aka rawato shi gare shi, amma wannan ya rawato misali kama innamal a'malu binniyati da sham'i. Muslim ya rawato innamal a'malu binniyat, Bukhari ya rawato innamal a'malu binniyya da mufrad. Yanzu wannan isnadin ga abin da ya faɗa, wannan isnadin ga abin da ya faɗa, wannan malam ga misali ne muke yi da Bukhari da Muslim. Wane ne za ka ɗauka ciki wurin tarjihi? Sai ka duba wane malamai suka yi zamanto ingantattu, to sai ka ɗauki wannan ruwaye ka aje wa'annan. Mun fahimta ko mu gane ba? Kenan su a fahimtar su suna fiffita wannan isnadi akan wannan dan su fiffita shi in an zo wurin ta'arud, in sun samu cin karo da juna, wane ne za ka ɗauka? Wannan malaman sun yi wannan. La shakka in ka kalli Imamu Malik, ka kalli Nafi, ka kalli Abdullahi bin Umar, to sai ka zo ka kalli Zuhuri Ya yake da Imam Malik? Sannan ka zo ka kalli Salim da Nafi. Salim ɗan ɗan Abdullahi bin Umar, wanda ya roto ga baban shi da kuma wanda ɗalibi ne na baban shi, wace ruwa za ta zama ingantacciya? Shi Imamu Ahmad sai ya ga cewa ai ga wanda ɗa ne, ɗanka ne ka karantar, shi kuma wancan ɗalibin shi ne. Mun fahimta? Kamar ruwayar da a samu mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rawaito abu kaza, a samu ɗaya daga cikin sahabbai ya rawaito abu kaza. Muna gane? Yanzu wane ne za ka fifitawa? Idan aikin gida ne, sai ka fifita iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ita ta sana abu da ke cikin gida. In waje ne, sai ka fifita saboda nan ita bata san komai ya faru ba waje. Mun fahimta? To amma nan wurin ɗalibin yana nan, ɗan kuma yana nan. Ta iya yiwuwa abin da Abdullahi bin Umar ya karantar da yaron shi cikin gidan shi, Nafi bai sani ba. Tana yawa labari ne shi ko Salim ɗin ya zo ya gaya mai. Yanzu wani ya zama to ingantacce? Nan malamai da sun yi munakasha kan wannan, cewa wannan ɗan shi ne wanda ya haifa ya karanta da shi, wannan kuma ɗalibin shi ne. Mun fahimta? To duka malamai sun yi munakasha, amma dai ƙarshe Imam Sakhawi yake cewa ba a cewa wannan isnadin ya yi wannan, amma kai in ka jingina ka ce ni dai ta ɓangare na isnadi kaza ya yi inganci da wani isnadi daban, to wannan Ibn Hajar ya ce baka da matsala, kana yi. Imam Sakhawi shi ma ce wannan kana iya, in ya zanto ka nuna cewa isnadi na yan gari kaza in dai ga malami kaza ne. Misali, isnadin da ya zo daga Imam Malik kuma daga yan garin Madina, to dama wanda suka karatu wurin 'yan Madina sun yi a ce wasu 'yan Makka ko 'yan wata ƙasa, 'yan Sham, 'yan Misra. Mun fahimta? Saboda su suna lazimta shi kullum. Sinadin da aka ce ɗaliban da ke cikin Madina sun sha bamban da ɗaliban da ke Misra, tunda su zauwa ne suka yi suka karanta, ko kuma Imam Malik ya je ziyara ne ya karantar da su, amma wannan su masu lazimta shi ne. Mun fahimta? Ka iya cewa isnadin da yake banci Imam Malik na 'yan garin Madina, to isnadin wane ya inganci, saboda su ke tare da Imam Malik kullum. Mun fahimta? Na'am. To a duba in akwai abin da ba a gane ba a yi tambaya. In an gane kuma, sai kuma sati mai zuwa insha Allah sai mu ci gaba.
Shi ma wanga lafiya ya zama da kashe wanda ya zama bawa shi kayan.
Eh, shine ai, amma dai ai ɗalibin shi dai ne, shi kuma wannan ɗan da ya haifa ne. Mun gane da abin yake? Kamar Zainul Abidin, ɗan ɗan Hussein ɗan Abi Talib, ya yake da Imam Zuhri? Mun fahimta? Na'am. Wa alaikum salam.
Akwai wani littafi wanda wani ɗan Najeriya ne ya rubuta shi.
Na'am.
Suna Sahus Asani.
Asanid, na'am.
Ina in ban mance ba. Zuwa ko sati mai zuwa ko kuma ɗan uwa na bashi sai ya kawo sai ya ɗan ƙara dudduba.
Masha Allah.
Ya ƙara bincike ai shi wanda Imam Iraqi ina ganin gaba ya ƙara sosai.
Eh, na'am.
Ko 11.
Sosai.
Amma shi mutum ya yi ƙoƙari ya tattara wajen guda 40.
Duka suna da yawa sosai, amma na wurin bakin guda biyar ya kawo, amma muka duba cikin sharhin Imam Sakhawi an kawo maganganu sun yi haka, amma daidai wanda malam ya kawo guda biyar ya kawo, mu kuma sai muka tsaya daidai biyar din dan a fahimci baitin. Muna tahiya daga alhasabin tahiyar masu karatun. Mun fahimta?
To ciki ya kawo Imam wasu sun ce kaza, kuma shi ya kawo da ƙarshe ma ya yi tarji. Kuma dai littafin ya yi kyau sosai.
Sosai sosai.
Insha Allah.
In mutum ya koma cikin littafin Fathul Mughis na Imam Sakhawi, duk malam shi ma ya kawo wannan maganganun, kuma ƙarshe shi ma ya tarjihi, amma ƙarshe da ya ce lumma man ammama, amma an soki wanda shi ya ce jam'i kawai asahul asani da mutlaqan kai tsaye gaba ɗaya. Kaga wannan an soke shi. Malamai da dama tun farkon darasin mu mun karanta cewa ba a cewa gaba ɗaya babu isnadin da ya kai wannan, amma ni a ra'ayina, kamar yadda Imam Bukhari a ra'ayin shi, wannan isnadin ya fi kowane isnadi a ra'ayin shi. Mun fahimta? Amma nan Malam Sheikh Iraki ya yi soki wanda zai ce gaba ɗaya babu isnadin da kai wannan. Mun fahimta? Ka iya kallon Imam Malik ya yi wani, amma kuma wata na'am.
Kana iya kallon ruwayoyin Imam Malik gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ka ce cikin ruwayoyin Imam Malik to babu kamar an Nafi'u an Abdullahi
An Ibn Umar.
Kenan ruwayar da Imam Malik ya rawaito da kuma ruwayar da ya rawaito ta ne daga Nafi, Nafi shi kuma da ya rawaito daga Abdullahi bin Umar. To kaga wannan shine ai ake ce musilsila, wanda sarƙa ce wadda tsadaddar sarƙa, malamai ne wanda aka haɗa da wuya ka samu irinsu. Mun fahimta? Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.